Barka da zuwa tashar Sunchi TV. Jarumtar soyayya kashi na ɗaya. Yana nan tafe bisa wani ingarman doki, sanye da tufafi na alfarma ya ratso ta cikin birnin. Duk inda ya wuce sai dai kaga jama'a na ta kallonsa saboda ƙwararan dalilai guda uku. Dalili na farko shine tufafin da ke sanye a jikinsa wanda babu mai iya sanya su face shahararren attajiri ko ƙasaitaccen basarake mai amsa sunansa. Dalili na biyu kuma ya kasance kyakkyawan saurayi na kwatance wanda dole 'yan mata su yaba. Dalili na uku kuwa shine ya kasance gwarzon namiji mai ƙirar sadaukai. Kash, rashin sani ya fi dare duhu. Inda 'yan mata sun san matsalar wannan kyakkyawan saurayi da sun ce a kai kasuwa. Haka dai wannan saurayi ya ci gaba da tafiya a cikin babban birnin da ya shigo mai suna Rauhul Bahadar. Yana tambayar hanyar da za ta kai shi zuwa fadar birnin. Ana nuna masa har ya iso. Fada ce ƙasaitacciya ta gani ta faɗa domin an kashe dukiya mai yawan gaske wajen gina ta. Kai da gani ka san cewa an shirya aljannar duniya a cikin wannan gidan sarautar. Sarauniya Akisatul Sawara na zaune bisa karagar mulki, fadawanta sun kewaye ta. Kuma fadar ta cika maƙil da jama'a ana gudanar da harkokin mulki. Sai ga wannan baƙon saurayin an shigo da shi. Dakaru kimanin su 10 na zagaye da shi don tabbatar da tsaro. Ba a bari wannan baƙon saurayin ya kusanci inda karagar take ba, har sai da aka je aka gaya mata cewar ya zo ne yana son ganinta, sannan ta bayar da izini a gabatar da shi. Aka rako shi aka gurfanar da shi da tazarar kimanin taku 10 a tsakaninsu da ita. Bayan dukkanin dakarun da ke cikin fadar sun tsaida hankalinsu a kansa, kuma sun dafe kufen takubansu suna jiran ko ta kwana. Sauran ya zube ƙasa bisa gwiwoyinsa a gaban sarauniya Akisatul Sawwar. Cikin biyayya ya kwashi gaisuwa. Cikin murmushi da annuri fuskar Akisatul Sawwar ta karɓi gaisuwar, sannan ta ce, ya kai wannan baƙon saurayi ma'abocin kwarjini, menene ya kawo ka ƙasata, kuma menene dalilin da ya sa kake son ka gana da ni? Lokacin da saurayin ya ji wannan tambaya sai ya sake risinawa cikin ladabi ya ce, ya shugabata, ni dai sunana Yarima Lubainu ibn Sallur. Mahaifina shine sarkin wani babban birni da ake kira Zamrul, a can wata nahiya da ke yammacin wannan nahiya taku. Ba wani abu ne ya sa na baro ƙasarmu ba face neman inda kogin Bahar Imfal yake. Ko da jin wannan batu sai gaba ɗaya mutanen da ke fadar suka buɗe baki suna kallonsa cikin tsananin al'ajabi, kuma suna yi masa kallon mahaukaci. Ba komai ne ya janyo hakan ba face sanin cewa babu wanda zai buƙaci zuwa inda kogin Bahar Imfal yake ba face wanda ya gaji da duniyar da yake neman kuma ajalinsa. Duk da cewar Yarima Lubainu ya lura da irin kallon da jama'a ke yi masa a cikin fadar, sai ya basar ya sake duban sarauniyar Akisatul Sawwara ya ce, na samu labari cewa akwai cikakken tarihin kogin Bahar Imfal a wannan masarauta taki. Akwai wani magani da nake so na je na samo a cikin kogin Bahar Imfal. Kuma bokaye sun tabbatar mini da cewa sai na samu cikakken tarihin kogin idan ina son na samu nasarar riskar inda yake, har ma na samu nasarar shiga cikinsa na ɗebo maganin da nake nema. Ko da Yarima Lubainu ya zo nan a zancensa, sai sarauniya Akisatul Sawwar ta ce, da dukkanin fadawanta da sauran jama'ar da ke cikin fadar suka bushe da dariya. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, ya rinƙa kallon kowa da kowa. Daga can sai kuma sarauniya Akisatul Sawwara ta tsuke bakinta ta haɗe fuska tana mai duban Lubainu a cikin natsuwa ta ce, ya kai wannan ɗan sarki, ka yi sani cewa abin da kake nema daidai yake da neman jaki mai ƙaho. Tabbas akwai tarihin kogon Bahar Imfal a cikin gidan sarautar nan, amma wani sashe ne daga cikin tarihin, ba gaba ɗayansa ba ne. Mahaifina kafin mutuwarsa ya tabbatar mini da cewa duk abin da mutum yake nema a cikin kogin Bahar Imfal ba zai same shi ba face ya karanta gaba ɗaya rubutaccen tarihin kogin. Shi dai wannan tarihi an rubuta shi ne a jikin wani allo wanda aka raba shi gida uku. Akan wannan allo an yaƙe-yaƙe marasa adadi, kuma miliyoyin rayuka sun salwanta. A yanzu haka kaso ɗaya na wannan allo ne a hannuna, kaso na biyu yana hannun Sarki Darmasu na birnin Kimras. Ɗaya kason kuwa na uku yana hannun wani takadirin boka wanda ake kira da suna Saryanu ibn Daumur.
Lokacin da sarauniya Akisatul Sawara ta zo nan a zancenta, sai hankalin Yarima Lubainu ya ɗugunzuma ainun, ya rasa abin da yake masa daɗi a duniya. Cikin alamun damuwa ya dubi sarauniya ya ce, "Ya shugabata, menene asalin tarihin wannan allo mai ɗauke da tarihin kogon Bahar Imfal? Kuma yaya aka yi ya rarrabu har kaso uku?" Ko da jin wannan tambaya, sai sarauniya Akisatul Sawar ta yi murmushi ta ce, "Zan baka amsar wannan tambaya taka, amma ni ma sai ka gaya min maganin da kake son ka ɗebo a cikin kogin Bahar Imfal." Da jin haka sai hankalin Yarima Lubainu ya sake ɗugunzuma fiye da farko. Ya kama kallon jama'a ya kasa cewa komai. Daga can sai ya dubi sarauniya ya ce, "Ya ke wannan sarauniya mai adalci, ki sani cewa kin tambaye ni wani babban sirri na rayuwata wanda ba zan iya sanar da ke shi ba a nan cikin taro. Lallai akwai buƙatar mu keɓe, kuma ba zan iya gaya miki sirrin ba face kin yi alƙawarin taimakona bisa tawa buƙatar." Sa'ad da sarauniya Akisatul Sawara ta ji wannan jawabi na Yarima Lubainu, sai ita ma jikinta ya yi sanyi. Ta rasa abin da za ta ce, ta yi shiru tana tunani har izuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can kuma sai ta ɗago kai ta dubi Yarima Lubainu ta ce, "Akwai buƙatar na yi tunani da nazari zuwa gobe. Yanzu zan saka a kai ka masauƙinka." Kafin Yarima Lubainu ya gama rufe bakinsa, tuni sarauniya ta kirawo wani hadiminta ta umarce shi da ya tafi da Lubainu zuwa masauki. Tana gama faɗin hakan ta miƙe tsaye daga kan karagar mulkinta, ta juya ta shige zuwa cikin gidan sarauta. Dakaru da kuyangi na take mata baya. Ana buga tambura, ana busa algaita. Lokacin da aka kai Yarima Lubainu masaukinsa, sai aka karrama shi ainun, aka kai shi cikin wani ɗaki na alfarma wanda ya ƙawatu ainun, kuma aka kawo masa irin abincinsu na alfarma. Bayan Yarima Lubainu ya yi wanka ya huce gajiyar da ke jikinsa, sai ya zauna domin ya ci wannan abinci. Ko da ya ɗauko lomar farko ya kai bakinsa, sai tunanin gida ya faɗo masa. Nan take idanunsa suka ciki da ƙwalla, ya kamu da tsananin baƙin ciki har hawaye ya zubo masa. Bisa ba komai bane ya faɗo masa a rai ba face tunowa da masoyiyarsa Yazarina. A can birnin Zamral, Yazarina ta kasance tauraruwar mata wacce babu kamarta a fagen kyau. Kuma tun suna yara ita da Yarima Lubainu jininsu ya haɗu sosai har suka fara girma suka kama soyayya. Rana tsaka Yarima Mangul daga Sarki Aklas da ke mulkin ƙasar da ke makwabtaka da birnin Zamrul ya ga Yazarina, ya ruɗe kuma ya ɗimauce a cikin begenta da ƙaunarta. Bisa wannan dalili ne mahaifinsa Sarki Alkasa ya taso da kansa ya zo har birnin Zamrul ya nema wa ɗansa auren Yazarina a wajen mahaifinta wanda ake kira da Abu Yazarina. Shi dai Abu Yazarina ya kasance gawurtaccen attajiri a birnin Zamral wanda babu kamarsa a nahiyar, kuma duk sarakunan da ke nahiyar abokan kasuwancinsa ne. Lokacin da Sarki Alkas ya zo birnin Zamral ya kaɗaita da attajiri Abu Yazarina, sai ya dube shi ya ce, "Ya kai tsohon abokina, ka yi sani cewa ɗana Yarima Mangul ya ƙyallara ido ya ga ‘'yarka yayin da ta je bikin cin kasuwar birni na wacce aka saba yi duk shekara. Ina mai sanar da kai cewa tun daga wannan rana sai Yarima ya susuce tamkar wanda zai ya zautu. Ya zama na cewa dare da rana ba shi da wani aiki face ambaton sunan ‘'yarka. Kai sai da ta kai cewa ya daina ci da sha face an yi masa hirar Yazarina, an koɗa ta, ana bayyana masa irin siffofinta. Ya kai abokina, na zo ne neman alfarmarka. Ka amince a ɗaura auren ɗana da ‘'yarka cikin gaggawa, domin ina tsoron cewa ɗana zai iya rasa lafiyarsa ko rayuwarsa muddin bai mallaki Yazarina ba a matsayin matar aure." Ko da Sarki Alkas ya zo nan a zancensa, sai hankalin attajiri Abu Yazarina ya ɗugunzuma ainun ya tashi, domin an sa shi cikin tsaka mai wuya. Abu na farko dai, Sarki Alkas da Sarki Sailur duk abokansa ne kuma aminansa tun yarinta. Babu wanda zai nemi alfarma a wajensa ya hana shi. Abu na biyu shine ya san cewa ‘'yarsa Yazarina da Yarima Lubainu sun daɗe suna soyayya tun suna yara, kuma ya kasance cewa Yazarina tana tsananin son Lubainu. Raba ta da shi ba ƙaramin aiki ba ne. Bayan Abu Yazarina ya yi tunani na tsawon 'yan daƙiƙu, sai ya ɗago kai ya dubi Sarki Alkas, fuskarsa cike da ɗumbin damuwa, yana mai ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Ya kai abokina, kai sani cewa ‘'yata Yazarina da Yarima Lubainu sun fi shekara 11 suna soyayya.
Kuma gashi rana ɗaya ɗanka ya ganta yana so. Kada Sarki Sailur aminaina ne kamar yadda muke ni da kai, kaga bana son abin da zai kawo lalacewar zumunci a tsakaninmu. Hakika na tausayawa ɗanka matuƙa bisa halin da ya shiga, saboda na san illar soyayya gami da sharrinta, domin kuwa kwatankwacin hakan ya same ni a lokacin da nake neman auren mahaifiyar Yazarina. Abin da nake ganin za a yi yanzu shi ka labarta wa Sarki Sailur wannan al'amari. Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Alkas ya gyaɗa kai ya ce, kawai ce masa zan yi na zo ne akan harkokin kasuwancinmu ni da kai. Abu Yazarima ya gyaɗa kai ya ce, ba za a yi haka ba, domin nan gaba wani abu ya faru sai ya yi zaton mun yi masa duk munafunci. Abin da za a yi yanzu shine ka tashi mu je fada mu sa a yi mana iso a wajen sarki, mu fito zahiri mu bayyana masa duk abin da yake faruwa, domin kada basirarmu waje guda mu yanke hukuncin da zai fi dacewa bisa adalci ba tare da gardamar komai ba. Ba tare da gardamar komai ba kuwa Sarki Alkas ya amince da wannan shawara. Nan take attajiri Abu Yazarina ya sa aka fito da keken doki suka hau aka tafi da su zuwa fada. Da isar su fadar suka tura aka yi musu iso wajen sarki. Nan take sarki ya sa aka shigar da su har cikin turakarsa saboda aminci. Bayan sun gaisa sai attajiri Abu Yazarina ya zayyane masa komai dangane da abin da ya kawo su. Ko da Sarki Salulu ya ji jawabinsa sai shi ma hankalinsa ya ɗugunzuma ainun fiye da nasu. Sai da ya jima yana tunani har ya miƙe tsaye ya kama kai kawo yana ta tunanin mafita. Daga can kuma ya dawo ya zauna ya fuskance su su biyun ya ce, ni inda ta son raina ne zan iya tilastawa Yarima Lubainu akan ya haƙura ya bar wa Yarima Mangul Yazarina, amma idan aka yi masa haka ba a yi masa adalci ba, tunda ya riga Mangul son Yazarina. Asali ma sun shafe shekaru masu yawa suna yin soyayyar. Ni a nawa tunanin shawarar da na yanke a cikin zuciya ita ce kawai a shirya musu gasa, wanda ya lashe shine zai aure ta. Ko da jin wannan batu sai hankalin Sarki Alkasa ya tashi. Shi ma attajiri Abu Yazarina hankalinsa ya ɗugunzuma ya tashi. Cikin kaɗuwa Abu Yazarina ya dubi Sarki Sailur ya ce, wace irin gasa kenan za a shirya musu? Sarki Sailur ya ce, tun da dai duk su biyun sun kasance gawurtattun jarumai masu tarwatsa maza a filin daga, kawai su yi yaƙi da junansu, wanda duk ya kashe wani Yazarina ta zama tasa. Kafin Sailur ya gama rufe bakinsa, tuni Sarki Alkasa ya daka masa tsawa ya ce, ashe ka samu taɓin hankali ban sani ba? Ta yaya za mu sa 'ya'yanmu su yi gasar kashe junansu akan soyayyar 'ya mace, alhalin su kaɗai gare mu? Na sani cewa a duniya babu abin da kake so sama da ɗanka Yarima Lubainu, kamar yadda ni ma nake tsananin son Yarima Mangul. Menene hujjarka ta yanke wannan hukunci? Ko da jin wannan tambaya sai idanun Sarki Sailur suka ciko da ƙwalla har hawaye ya zubo masa. Sannan ya dubi Sarki Alkas ya ce, ya kai abokina, ka yi sanin cewa mutum na iya rasa ɗa ya samu wani, amma zumuncin da ya ƙullu a tsawon shekara da shekaru a tsakaninmu idan ya zube ba zai taɓa ɗebuwa ba har abada. Na gama yanke hukunci, don haka ka koma gida ka shaida wa ɗanka cewa idan har son da yake yi wa Yazarina na gaskiya ne, to ya yi shiri ya zo nan birnin domin su yi gasar kashe juna nan da ranar ƙarshe ta wannan watan. Kaga kenan bai wuce kwanaki 14 ba masu zuwa. Ina maka fatan komawa gida lafiya. Ko da gama faɗin haka sai Sarki Salur ya miƙe tsaye ya fice daga cikin turakar, ya bar su su biyu a zanne a cikin tsananin kaɗuwa da mamaki. Nan dai su ma suka miƙe tsaye jikinsu a sanyaye suka fice daga cikin turakar. To masu sauraro, a yanzu ne muka kawo muku ƙarshen littafi mai suna Jarumtar Soyayya na farko kenan. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Wannan littafi zai dinga zuwa muku ne a kowace rana da misalin ƙarfe 10 na safe. Mun gode sosai.